Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna zurfin. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna So ko Zurfin Ciki. Na marubuciya Gentle Lady, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Kafin na ɗaura, 'yan uwa, ina mai taya mu murnar zagayowar babbar sallah. Da fatan an yi sallah lafiya, Allah ya ƙara maimaita mana, amin summa amin. Kar da ya manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Wata rana muna zaune da shi yake ce min yana so na raka shi Zaria. Na ce, me kuma Ali za ka yi a Zaria, ko kana da 'yan uwa ne a can? Ya ce min a'a, ina yarinyar da na yi wa magana jiya a titin Nasarawa har ta mare ni. Na ce i, na tuna, ka ce wacce ka ja mayafi. Ya ce ita nake so in gyara wa zama. Na gyara zama na ce ban gane ka gyara mata zama ba. Marin da ta yi maka ka manta ne? Har uban gargaɗi fa ta ɗora a kai. Abin da ya fi kawai abokina ka fita harkarta. Dama can ba mu san ta ba, budurwar hanya ce. Baka san waye Ali ba. Ai ni ba na barin bashin gaba, muddin aka taɓa ni sai na mai da martani. Dan ni tsini ne da ni kamar takobi. Kai dai idan za ka raka ni ka tashi mu je. Mu je daga nan ko bangon duniya ne za ni. A sani na rabona da zuwa Zaria tun rasuwar Alhaji Babba, baban Inna, sai kuma yanzu da na raka abokina. Wani ƙaramin ƙauye muka je, bakin wani gida muka nufa, da yake da motar babansa ya je. Ni dai a bakin ƙofar na tsaya har ya fito muka juya, ban ce mishi uffam ba, shi ma haka. Kwana biyu da faruwa haka sai gashi na gansu da bebin. Wai tare ma suka kwana a hotel. Bayan ya raka ta gida don ta yi wa iyayenta ƙarya, wai bikin ƙawarta za ta je, sai bayan ya dawo ya same ni inda muke zama, ni dai ina ta bin shi da kallo da mamaki. Kallo na yi sheƙeƙe sannan ya sheƙe da dariya. Ya ce Otu, ba sai ka yi magana ba, na san bakinka sanƙame yake da tambayoyi. Kana son jin amsar su ko? Kaina na gyaɗa kamar tsohon kwarto. Ya laso leɓɓansa yana jijjiga kai ya ce Malam Uwaisu, Da abin da ka gani aikin Malam Uwaisu ne. Shi ya sa na ce maka kai ɗin nan baka shigo gari ba. Ka gani nan duk wani malami mai tashe na san da zamansa. Da zarar na ga bebi ta yi min na yi 'yan dabaruna na 'yan boko na kasa shawo kanta, sai kawai in kai sunanta a gyaro min ita. To wannan ma can na kai ta. Dan na yarda da aikin Malam Uwaisu. Baki na riƙe ina mamaki. Ni ma tun daga lokacin na sa wa raina duk yarinyar da na samu ba ta yarda da ni ba, can zan garzaya. Ban faɗa wa Ali ba don kar ya ɗauka ban da farin jini, da kaina na je na karɓo maganin farin jini. Tun lokacin ba yarinyar da zan nuna ina so face ta yarda da ni kuma ta yi tarayya da ni. Sai na gama cin moriyarsu in ce ba zan aure su ba. Ya nisa ina haka su Ali suka bar nan garin don an yi ma babansa transfer. A lokacin na fara zaman majalisa, dama akwai tsofaffin abokaina a wajen. A can na sake haɗuwa da Salma. Dama akwai daɗaɗɗiyar gaba a tsakaninmu, don na taɓa jan mayafinta ta kai ni ƙara gun yayanta. Yayanta ya saka aka ƙulle ni a kanta, sai da na kwana ya sa aka sake ni bayan na sha moro a wajen 'yan sanda. Tare kuma da gargaɗi ko hanya ɗaya muka haɗu da ƙanwarsa sai ya sassara ni. Ta gabanmu take wucewa a mota zuwa Islamiyya, ni kuma na ɗaukar wa kaina alƙawarin sai na yi soyayya da ita. Duk da ba har cikin zuciyata maganar ta fito ba. Sanda na ce miki ki bani saƙon da kika ce in kai ƙauyenku, dama saboda tafiyar na amince. A ranar ya bani wani kwalli ya ce na saka, da zarar na haɗa ido da ita shi kenan. Daga nan ya ci gaba da ba su labarin komai har zuwa abubuwan da ya mata da suka yi aure, da duk hanyar da zai bi don ya samu haɗin kanta a hanya. Hakan bai samu ba, da kuma sharrin da Nura ya mata har ya sa ya sake ta. Ya ƙare yana kallon Inna cikin muryar nadama ya ce, bikinta da kika ji an fasa, wallahi shi ma ni ne Ummul aba'isi. Na sa an tura mata aljani wanda ba zai taɓa bari ta yi aure ba har abada. Inna ta buga salallami ta fashe da kuka. Yanzu kai har ka kai matakin shaiɗan Mansur.
Ashe iskancinka har ya wuce yadda kowa yake tunani. Ai tuni Inna ta rufe shi da duka. Mansur ko motsi bai yi ba. Komai ta samu kwaɗa masa take yi, duk ta ji masa ciwo, amma kamar ba shi ba. Sai da ta gaji don kanta ta zube tana kuka. Mansur ya ce wallahi Inna ko da kashe ni za ki yi ba zan damu ba. Idan ma akwai abin da ya fi haka na cancanta ki yi min. Malam ya nisa yana sharfe zufa ya ce yanzu Mansur duk wannan aika-aikar ka yi, ina ka bar imaninka, nutsuwarka tana ina? Shiru Mansur ya yi. Malam ya sake jan goron numfashi ya ce yanzu me ka je yi Zaria kuma jiya? Mansur ya ce lokacin da Nura ya faɗa min sharri ne ya yi wa Salma, a lokacin na ji tausayinta ya kama ni. Take na ji zuciyata ta tsinke. Wani mugun santa na ji ya kama nan take na ce dole na yi gaggawa zuwa Zaria a warware aikin. Ina ɗaki kwance ina kuka barci ya ɗauke ni. Tun daga lokacin kuma na fita hankalina. Habiba ta juya ni yanda ranta yake so. Na dawo wani mutum na daban sai jiya hankalina ya dawo nake tambayar Inna ina Salma. Shi ne ta faɗa min gobe za a ɗaura aurenta kuma kwanan baya ma an tashi yin auren abin ya lalace. Shi ne na ce zan je Zaria. Da na je Zaria sai na samu kuma. Sai ya yi shiru. Inna da Malam suka haɗa baki sai ka samu me? Ya share hawaye ya ce na samu ƙofar wajen a rufe shi ne na tambayi wani ko ya san inda malamin yake. Sai ya ce min ai ya jima da rasuwa yau watanni 4 kenan. Bakin ɗakin na faɗi ina ta kuka har jama'a suka taru suna ta tambaya ta me ya faru. Na ce musu ba komai. Da yake sun san halinsa sai suka ɗora zagi na wai ta yi ta kwaɓe min ne shine na zo wajen abokin shaiɗancin nawa. To ya tafi yana can jahannama yana jiran isowata. Na sake shiga tashin hankali na soma neman gidan malamai ko zan samu wanda zai warware wannan aikin. Amma duk inda na je ce mun ake yi sai fa shi wanda ya aikin shi ne kawai zai iya warware shi. Har dare ya mun ni kaina ban san gidan malamai nawa na je ba. Ƙarshe cikin mota na kwana sai yau na dawo shi ya sa kuka ga na kwana. Gidan gaba ɗaya tsit ya yi daga Inna har malam sun kasa ƙwaƙƙwaran motsi. Inna ta yi ƙarfin halin cewa na gode Allah da ban je gidan yau ba, ashe da na kwaso takaici. Allah ga mu gare ka. Mansur ne ya miƙe jiri har yana ɗibansa. Malam ya ce ina kuma za ka je? Gefen hannunsa ya saka ya share hawaye ya ce Daddy wallahi ba zan iya zama ba. Zan je gidajen duk 'yan matan da na rabu da su a da in nemi yafiyarsu. Idan kuma ba za su yafe min ba su yi min kowane hukunci da suka ga ya dace da ni. Insha Allah ni daga yanzu ba zan sake aikata abin da ya zama haramun a gare ni ba. Yana kaiwa nan ya wuce yana kuka. Inna za ta yi magana malam ya dakatar da ita ya ce ki bar shi ya je. Hakan shi ne zai nuna ya shiryu. Sai mu yi wa Allah godiya, Allah ya ƙara shirya mana zuri'armu. Inna ta ce amin. A Indiya kuma satin Salma ɗaya yanzu a Indiya, amma babu abin da yake haɗa ta da Anwar sai gaisuwa. Da daddare ba ta sanin ya dawo, da safe kuma sai dai ta tarar da abin karyawarta. Da rana ne kawai idan ya kawo mata abinci take ganinsa. Anwar ne tare da waɗansu mutane da alama masu dako ne ɗauke da kaya niki-niki. Shi kuma yana ɗauke da akwati a hannunsa zuwa masaukinsa. Bakin falo suka aje komai kamar yadda ya buƙata ya biya su kuɗinsu. Da kansa ya yi ta jidar kayan yana shigar da su. Bayan ya gama ya ɗauki akwatuna ya ƙarasa da su ɗakin Salma. Ƙwanƙwasa ƙofar ya yi tare da sallama. Salma ta miƙe ta buɗe masa sannan ta koma saman gado ta zauna. Anwar ya ƙarasa ciki ya ajiye akwatunan ya ce ki duba ki ga idan akwai abin da babu ki yi min magana sai na siyo miki. Kicin ma na siyo miki duk abin da za ki nema kar ki riƙa zama da yunwa. Ranar da ba kya ra'ayi kuma ki sanar da ni in siyo miki a waje. Ta ce to na gode. Ya ɗan yi jim kamar zai yi magana sai kuma ya wuce. Salma ta bi shi da kallo. Shi kenan Dad ya rusa mana jin daɗi. Yanzu duk yadda take da ya Anwar a ce akwai lokacin da zai zo ya ɗaure mata fuska. Ita fa har yanzu mamaki take yi. Tana nan inda take har ya wanka ya fita sai gashi ya dawo ya kawo mata abinci. Ya ce ta duba kayan? Ta ce ban duba ba sai gobe. Anwar dariya ce ta suɓuce masa. Ai kuwa kamar jira take yi. Dama an ce mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki.
Kuwa ɓare baki tana kuka. Anwar kansa ya dafe ya matsa kusa da ita ya ce, "Haba cutie, menene kuma na kuka?" Baki ta turo ta ce, "Ni ba cutie ka ba ce tunda ba ka yi min dariya." Anwar ya ce, "Haba, wa ya isa ya shiga tsakaninmu ƙanwata? Ke ɗin ce kike bani dariya. Sai shan ƙamshi kike yi kamar wacce aka yi wani abu." Baki ta sake turowa ta ce, "Ai abun aka yi min, shi yasa nake shan kunu." Ya sake murmusa ya ce, "Na ji, to me aka yi miki?" Hawaye suka sake zubowa. Anwar ya ce, "Ba fa cewa nake min kuka ba, ki faɗa min me aka yi miki." Ta ce, "Kana yi min abu kamar baka san komai ba, bayan kuma kai ne. Ni fa ya dace ma in yi fushi da kai abin da kai min, amma sai kai ne kake ta cin magani. Na san Daddy ya maka laifi, amma ai ba ni ce na yi maka ba. Zan iya jure rashin kulawar kowa gare ni, amma ban da kai ya Anwar. Please, ko da ba za ka karɓe ni a matsayin matarka ba, ka karɓe ni a matsayin ƙanwarka. Hakan ma zai wadatar, ka ji ya Anwar?" Ɗan yaƙe ya ce, "Shi kenan." Ya miƙe zai fita ta ce, "Wayarka da kuɗi ka ara min in kira Umma." Ɗan jimi ya yi sannan ya fita bai ce mata komai ba. Bai jima da fita ba ya dawo ya kawo mata SIM card. Ta karɓa ta yi mishi godiya ya sake fita. A wayarta ta saka ta soma tunanin wa ma za ta fara kira. Lambar Minal ta kamo ta danna kira. Tana soma ringing aka ɗauka, tun kafin ta yi magana aka ce, "Sai yanzu aka tuna da mu." Salma dariya ta faɗa kan gado ta ce, "Ya aka yi kika san ni ce?" Ta ce, "Kin ji 'yar iska, ai tun da na ga namba mai plus farko na san ke ce, don ke ce kawai na sani za ki kira ni da irin wannan namba." Salma ta yi dariya ta ce, "Ya kike a gida?" Minal ta ce, "Ƙalau wallahi, sai kewarki da ta dame ni. Wallahi Salma ban san na shaƙu da ke sosai ba sai da aka yi miki aure." Salma ta ce, "Ni ma wallahi na yi kewarki ƙawata." Minal ta ce, "Ba wani nan, kina can kina more amarcinki, ina kike tunawa da wata Minal. Allah dai ya bani haƙuri kawai." Salma ta ce, "Wallahi ba haka ba ne ƙawata, wani irin amarci? Ni da ke duk ɗaya ne wallahi." Minal ta ce, "Kina ma farawa, ai na san yadda Auwal yake, uban soyayya ba zai raga miki ba." Salma ta ce, "Wai ke baki san ba da Auwal aka ɗaura min aure ba?" Minal ta zabura ta ce, "Ki ce Allah, to da wa aka ɗaura?" Farida ido Salma ta yi kamar Minal tana ganta ta ce, "Da yaya na mana." Minal ta ce, "Haba dai, ba dai ya Anwar ba?" "Sosai shi fa. To amma ke kina son shi ne?" Wallahi Minal da kina kusa da ni da sai na Ta ce, Wallahi Minal da kina kusa da ni da sai na ɗuma miki duka." Minal tana dariya ta ce, "A kan me za ki dake ni daga tambaya?" Salma ta rausayar da kai ta ce, "A duniyar nan akwai macen da za ta ce ba ta son ya Anwar? Sai dai idan ba ta same shi ba. Amma wallahi ba ƙarya ƙawata, ya Anwar ajin ƙarshe ne. Kina cewa ina da kyau, to wallahi ya fi ni, dan idan kika gan shi ai mummuna za ki kira ni." Minal ta sheƙe da dariya ta ce, "Ƙawata kenan, kina son shi sosai." Salma ta ce, "Ba tun yau ba, kawai dai ba na saka hakan a raina ne, don na san ba na cikin tsarin matan da yake so." Minal ta ce, "To gashi faɗuwa ta zo daidai da zama." Salma ta yi zugum, daga bisani ta ce, "Ai baki sani ba, kuma wallahi shi fa baya so na kwata-kwata, kawai a matsayin ƙanwarsa ya ɗauke ni, ba wai mata ba." Minal ta tashi zaune ta ce, "To ke kuma haka za ki zuba mishi ido?" "To ya zan yi Minal, wallahi na san yadda ya Anwar yake masifar son antina, ba zai taɓa son wata mace ba bayan ni, ba zai taɓa son wata mace ba bayan ita. Ni na san babu abin da zan yi ya so ni." Minal ta yi saurin tarar numfashinta ta ce, "Akwai wallahi. Kar ki bani kunya mana ƙawata, kina abu kamar baki waye ba, shi ɗin ba namiji ba ne? Ki san yadda za ki yi Salma." Salma ta gyara zama ta ce, "Minal, to me zan yi?" Minal ce ta soma raɗa mata. Salma ta rufe idonta da hannu ta ce, "Ke, ai sai ya maida ni 'yar iska, gaskiya ba zan iya ba." Ta ce, "To na ji ba za ki iya ba, wannan fa?" Salma ta ce, "To faɗa min na ji ko shi zan iya." Minal ta ce, "Na san ba za ki rasa ƙananun kaya ba." Salma ta ce, "Kaya ƙanana kin san ba na sakawa, amma yanzu ya siyo min kaya. Bara na duba ko akwai." Ta sauko a kan gadon ta buɗe akwatunan, in dai kaya kam akwai, amma manyan riguna ne, sai sari su ma riga da wando ne.
Rigar har ta kai gwiwa. Sai 'yan kanti su ma dai manya. Har da su bireziya. Ta ce kowa ya faɗa mishi size ɗina oho. Gaskiya ba su ba. Ni fa ƙananan kaya nake nufi, mini skirt da 'yar top ƙarama. Kayan dai da ya zama na ba za su wuce iya cinyarki ba. Salma ta daka tsalle ta ce kin ma maida ni 'yar iska Minal. Wai yaushe kika lalace haka? Minal ta ce ba za ki iya ba Salma? Lalle ba son sa kike yi ba. Sai ku yi ta zama a haka har wata ta yi miki ƙwace. Wallahi da ni ce a matsayinki, ai da ya ga soyayya ruwa-ruwanta kuwa. Salma ta rufe fuska tana dariya. Ita wallahi kunya take ji ko a gidan Mansur da take sakawa, ai suna rufe mata har ƙasa. Kuma saboda tsokana take saka amma tana jin kunyar ya Anwar. Minal ta ce kina tunani ne? To ni dai ina da abin yi, idan kin siyo kayan sai ki kira ni in faɗa miki komai. Kafin Salma ta yi magana Minal ta katse kiran. Shiru Salma ta yi tana tunani, daga bisani ta kira Umma suka gaisa. Har take tambayar ta dad ya faɗa mata abin da Auwal ya yi. Nan ta faɗa mata, Salma bata damu ba ta ce shi ya sa. Salma da aka faɗa mata bata damu ba. Sun jima suna hira kafin nan suka yi sallama. Yau Salma ta yi girki da daddare saman dina ta ajiye mishi nashi. Ta ci nata ta sha magani ta kwanta. Ko da Anwar ya shigo gidan Salma ta daɗe da yin bacci. Kiɗin da ya cire a jikin kiɗin ɗakin ta ya ɗauko ɗakinsa ya buɗe ɗakin ya shiga. Kayan barci ne a jikinta farare masu ɗan kauri amma hakan bai hana ganin shatin su underwears ɗinta ba. A hankali Anwar ya ƙarasa saman gadon ya zauna ya ƙura mata ido baya ko ƙiftawa. Shi kanshi ya rasa wani irin so yake yi wa Salma. Amma me yasa ba zai faɗa mata ba? Amma me yasa ba zai iya faɗa mata dama can ita yake so ba? Kar fa girmansa ya faɗi. Ya nisa hannunsa ya kai akan lallausan gashin kanta ya soma shafarsa a hankali yana lumshe ido. Salma motsawa ta yi sanadin mararta da ta soma ciwo. Da sauri Anwar ya miƙe ya fita. Ya daɗe a bakin ƙofar sannan ya kulle mata da ki ya wuce ɗakinsa. Ruwa ya watsa ya dawo falon ya ci abinci duk da baya jin yunwa. Ya yi mamakin yadda ya kusa tashi da abincin. Bayan ya kammala cin abincin ya koma ɗaki ya kwanta. Rigingine ya idanuwansa suna kallon rufin ɗakin. Fuskar Salma kawai yake hangowa tana bacci. Ya ɗan muskuta ya jawo filo ya rungume. Ga shi dai Allah ya mallaka masa Salma a matsayin matarsa, amma kuma bai san ta yadda zai ganar da ita yana son ta ba. Ai abin ma akwai kunya. Ya sake juyawa, yanzu kenan haka za mu ci gaba da zama? Na san Cutie ba ta so na, za ta zauna da ni ne kawai saboda Dad. Ni kuma tun farko shi ne wa gudu. Ya sake juyawa ya ce zan ci gaba da kallonta a haka. Wata zuciya ta ce kul Anwar, kar ka cutar da kanka da yawa fa. Kai ma ka san kana da buƙatar mace a kusa da kai. Zuwa yanzu ya dace ai ka sanar da ita. Ya nisa ba zai yiwu ba zan iya sanar da Cutie ina son ta ba. Zan ce ina da buƙatar mace. Zancen ina da buƙatar mace a nan kusa. Ai na kusa auren Zainab, na san za ta iya ɗaukar duk ɗawainiyata. Ko da babu abin da zai shiga tsakanina da Salma, kallonta kawai in dai na yi ya wadatar da ni. Murmushi ya saki har haƙoransa suka fito ya sake lumshe ido yana hango Salmansa. Daddaɗan bacci ne ya ɗauke shi. Tun ranar da Salma ta shigo gidan a matsayin matarsa, Anwar ya samu nutsuwa a cikin ransa. Ji yake yanzu ya dawo mutum kamar da ya rasa wani ɓangare ne na jikinsa. Washe gari gode ya tashi har Salma ta riga ta haɗa breakfast ta yi wanka tana zaune cikin falon. Ya sauko cikin shirinsa. Salma ta gaida shi ya amsa da sakin fuska. Ta ce ga abin karyawar ka nan. Yana kallon agogon hannunsa ya ce ke fa? Ta ce har da ni ai. Ya ce to bismillah. Tare suka ƙarasa saman dina Salma ta soma haɗa musu tea. Anwar sai binta yake da kallo. Da ta ɗago sai ya wayance ya kama gyaran agogon hannunsa. Har ta gama ta miƙa masa sannan ta zuba musu wainar ƙwai da soyayyen dankali. Sun soma ci kenan Zainab ta shigo gidan da sallama. Anwar ne kawai ya amsa mata, Salma kau da kanta ta yi gefe. Dan tun zuwanta gidan ta tsani wannan matar ganin yadda take shishigewa Anwar. Shi kuma sai wani murmushi yake sakar mata.
Murya Anwar ta ji yana cewa, "Zainab, kin ga na makara ko? Ƙaraso mana mu karya." Ita ma cikin ɗaurewar fuska ta ce, "Na ƙoshi, ka gama dai mu tafi." Ta zauna saman kujera ta soma dube-duben littafi. Ta yarda da maganar Anwar cewa Salma ƙanwarsa ce ko don la'akari da yadda suke matuƙar kama da juna. Amma ta rasa dalilin da ya saka take jin kishi a duk lokacin da ta ga Salma da Anwar tare. Kishin da take ji a kansa ko a kan ya Abdul ba ta jin haka. Guntun hawaye ne suka soma sako mata, ta yi saurin gogewa don kar su gani. Salma kar take kallon ta, ta taɓe baki suka haɗa ido da Anwar, ta ɓalla mishi harara. Murmushi ya ce, "Ban tambaye ki ba, kayan sun yi miki? Ko akwai abin da bai yi miki ba?" Ta ce, "Da yawa ma." "Kamar da me?" "A'a, ni dai kuɗi za ka bani in je in siyo da kaina." Da mamaki ya kalle ta ya ce, "Da kanki kuma, ke da baki san garin ba?" Ta ce, "To kuma sai aka ce maka zan ɓata? To kuma sai aka ce maka ɓata zan yi?" Tishu ya ɗiba ya goge bakinsa ya miƙe yana gyara tsayuwar rigarsa. Salma ta kalle shi da mamaki ta ce, "Ba dai har ka ƙoshi ba?" Yana kallon Zainab ya ce, "Cutie, idan ba so kike ciki na ya fashe ba, ai na yi ƙoƙari." Murya a shagwaɓe ta ce, "Ina kallon ka fa ya Anwar, loma biyu kawai kai." "Kai cutie, an iya sa ido, to ki yi haƙuri. Kina gani fa jira na ake." "A wai kana nufin saboda waccan ka ce ka ƙoshi?" Kuɗi ya ɗauko ya aje mata ya ce, "Amma ki kula ban da yawo don Allah, amma ki kula ban da yawo don Allah." Ya wuce yana cewa Zainab ta tashi su je. Salma ta bi su da kallon takaici, Zainab ita kuma ta gama cika fam. Salma kamar ta kuka har da ɗan guntun hawaye ta share. Abincin ma ji ta gaba ɗaya ya fita a ranta. Ta tashi ta bar shi a nan. Anwar yana lura da Zainab tun sanda suka bar gidan take ta shan ƙamshi, amma sai ya share kamar bai san tana yi ba. Ko a sukul ɗin ma idan ya mata magana a ɗan daƙile take amsa mishi, shi ma sai ya ɗaure fuska. Dolenta ita ma ta saki ranta. Salma ganin kwanciyar ba zai yi mata ba ta tashi ta yi wanka ta shirya ta fito ta hau na'urar da za ta sada ta da ƙasa. Sai da ta sauka ta koma tambayar. Sai da ta sauka ta koma tambayar kanta, to ina ma za ta bi? Kalle-kalle ta soma yi kamar wacce bata taɓa fita wata ƙasar ba. Ganin tsayuwar ba zai yi mata ba ta soma tafiya tana kallon wajen kusa da hotel ɗin. Ta ga ƙaton kanti ta ce, "Yauwa, ba sai ma na je wani guri da nisa ba." Kai tsaye ta shiga shagon. Zuru ta yi ta ce, "Kenan na kurame za mu yi, don ni kam ban iya yare ba." Haka ta soma duba kayan tana ɗauka, wasu ma bata gama ganin tsarinsu ba, haka kawai take ɗiba tana biya kuɗin. Tana gamawa ta biya kuɗin ta koma gida. Ɗakinta ta nufa da kayan ta zube su a kan gado ta ɗauki waya ta kira Minal. Tana ɗauka abin da ta fara tambaya, "Kin siyo kayan?" Salma ta ce, "Yau na ji iskanci. Ba ma za ki tambayi lafiyata ba sai ki zo mu tambayar kaya. To na siyo." Minal ta ce, "Yauwa, ko ke fa? Ashe dai ba kya so wata ta ƙwace shi." Salma ta harare ta kamar tana kallon ta ce, "Ina ma kika sani tun ranar da na zo na gan shi da wata." Minal ta buga ƙirji ta ce, "Wata kuma? Ko dai ya yi aure ne bai sanar da ku ba?" Salma ta nisa ta ce, "Ba na tsammanin haka, amma ga dukkan alamu suna soyayya ne, domin irin kallon da na lura tana yi min. In dai ta shigo gidan nan ta same ni tare da yaya, to shi kenan ta riƙa min kallon banza. Yau ma fa da safe ta zo ta tarar muna karya ta zauna zaman jiransa, ina kallon ta har da hawaye. Ni dariya ma take bani, don wallahi idan kishi za ta yi da ni, ai kuwa tana da aiki, don ni da gayya ma zan riƙa yi mata abu wallahi. Idan ta zo gidan nan ji nake kamar in shaƙe ta da mutu." Minal ta ce, "Lalle sai kin tashi tsaye Salma. Tun farko ai ke ce kika yi sanya, ai da yanzu komai ya daɗe da wucewa." Salma ta ce, "Ni dai ba na son shirme, ki faɗa min ya zan yi da wannan tarkacen da kika sa na siyo." Minal ta ce, "Me za ki yi da su bayan sakawa?" Salma ta zaro ido ta ce, "Wai kin gan su kuwa?" "Ba sai na gani ba ƙawata, waɗannan kayan su ne daidai da ke. Na san kina da sura mai jan hankali. Babu wani namijin da zai ganki bai haɗiye yawu ba. To ke ce za ki nemo wa kanki ‘yanci, ki nemo soyayya a wajen mijinki. Ƙawata, ban ƙi ta taki ba, amma wallahi ina jin kunyar ya Anwar sosai. Ba zan iya saka kayan nan na fito da su ba. Sai na ga kamar tsirara nake." Minal ta yi dariya ta ce, "Sabawa ne baki yi da su ba.
Daga yau kar ki sake ki ƙara sa manyan kaya. Kullum kika yi wanka ki saka kayan da duk in ya kalle ki sai ya sume. Minal kenan, baki san waye ya Anwar ba. Ni fa na san babu abin da zan yi na burge shi. Kar ma in je in gama zubar da ajina gaba ɗaya ya yarfa ni. Ta kai ƙarshen maganar tana wani kwaɓe fuska kamar za ta yi kuka. Minal ta sheƙe da dariya ta ce wannan ba ma zai yi ba, ke dai ki karɓi shawarata, za ta yi miki amfani. To na ji zan gwada amma ba yanzu ba don bana cikin yanayin jin daɗi. Duk waccan ta gama ɓata min rai. Minal ta ce ba yanzu ba Salma. Ko da yake ruwanki ma, idan dai kika tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki ƙafa ni babu ruwana. Salma ta ce ai kuwa ke ce da ruwa, idan ban yi nasara ba kin ga barci nake ji, idan na tashi zan kira ki. Mu ƙarasa, bye bye. Nan kawai ta kashe wayar. Ta kwashe kayan ta tura cikin durowa ta kwanta tana tunani har bacci ya awon gaba da ita. A Kano lokacin da Mansur ya bar gidansa haka ya ta zagaye gidajen 'yan matansa yana neman afuwarsu. Wasunsu sun yafe masa a ruwan sanyi, wasu kuma sai da iyayensu suka saka baki. Ganin yadda Mansur ɗin yake kuka yana neman tuba. Wasu ma sun yi aure har gidajen mijinsu ya dinga bibiyarsu yana neman afuwa. Mansur ya koma kamar wani ƙaramin mahaukaci. Ganin dare ya yi ya sa ya kama hanyar gidansa. Shi sam ya ma manta da wata Habiba. Bayan ya yi fakin ɗin motarsa ya wuce ɓangarensa kamar wanda ba shi da laka a jikinsa. Cikin falon ya same ta ta yi ɗaiɗai saman kujera tana busar sigari. Karon farko Mansur ya ji ya tsani warin taba kamar ya yi amai. Tuni ya naɗe Tuni ya kau da kai zai wuce ɗakinsa. Habiba ta kira sunansa. Tsayawa ya cak bai juyo ba bai kuma tafi ba. Hakan ya ba ta damar ƙarasowa kusa da shi ta gabansa tana kallon yanayinsa. Ɗan yatsanta ta sa ta ɗago fuskarsa tana kallo. Bayan ta zuƙi hayaƙin ta hura masa a fuska. Ya yi saurin kawar da kansa gefe. Ya yi saurin kawar da kansa gefe. Ta ce, Diya, me ya faru da kai ne? Me yake damunka? Ya ce ba komai. A taƙaice ya faɗa ya sa kai ya shige ɗakinsa. Binsa ta yi tana haba diya, ya za ka ce ba komai bayan tun ɗazu na dawo ban ganka ba? Mai gadi ya ce min ba ma a gidan ka kwana ba, kuma yanzu ka shigo rai a ɓace. Ka faɗa min waye ya taɓa min kai a garin nan. Ta yi maganar tana riƙe da gaban rigarsa. Hannunta ya ƙwaƙule daga riƙon da ta yi masa ya ce, na ce miki ba komai ko? Habiba ki je kawai ki bar ni. Ta ce, au dan ka gama ina lallaɓa ka shine za ka dinga gatsa min magana? To wallahi baka isa ka zauna ina magana kana magana ba. Ya ce saboda ke ce kike aure na? Wannan maganar ta ba Habiba mamaki, amma ta dake ta ce kusan haka, domin ni ce komai taka kuma dole ne ka bani idan har kana nema wa kanka zaman lafiya a gidan nan. Kanki ake ji wai mahaukaci ya faɗa rijiya. Saman gado ya koma ya kwanta ya ja filo ya rungume. Ya ce idan kin gama ki fita ki ja mun ƙofa. Ai kuwa ko bakinsa bai rufe ba Habiba ta lailayo ashar ta danna masa. Mansur tuni ya rufe idonsa zuciyarsa tana ta farfasa. Dama yana danne zuciyarsa ne don kar ya yi ɓarna. Amma Habiba ta kusa kai shi bango. Bai gama tunani ba ya ji ta cakumo wuyan rigarsa tana ci gaba da ƙunduma mishi ashar. Bai ma san sanda ya rufe ta da duka ba. Habiba da ta ji duka ya yi yawa tuni ta kai ƙasa tana karya kashe ta. Huci yake kamar kumurci, da sauri ya ɗauko takarda ya rubutu a kai. Ya wulla mata ya ce Habiba na gaji, ba zan iya zama da ke ba. Kin cutar da rayuwata, duk abin da kika yi min ban yi niyyar yi miki komai ba. Domin na san sakayya ce na samu. Amma ke kuma mugun halinki ya sa ba zan iya zama da ke ba. Ki je kawai na sake ki. Da sauri Habiba ta miƙe ta ce ka yi me? Sai a lokacin ta lura da fasasshen kasko a ƙasa. Hannu ta ɗora a ka ta ce na shiga uku na lalace. Mansur don Allah ka yi haƙuri kar ka rabu da ni. Wallahi ina son ka ba zan iya rayuwa babu kai ba. Ture ta ya ce wallahi sai dai ki mutu. Dan bakin alƙalami ya riga da ya bushe. Ki maza ki ɓace min da gani, ba na son ganin ki a gidan nan. Na tsane ki Habiba, na tsane ki, ba na son sake haɗa ido da ke in ga wannan mummunar fuskar taki a gidan nan. To masu sauraro, a nan za mu dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif.
Nake cewa a yi saurare lafiya.